Wata mummunar zanga-zanga ta ɓarke yayin ƙarin kuɗin man fetur. Amma jama'a, kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, don Allah ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon don tabbatar da haƙiƙanin yadda rahoton yake. Da ɗumi-ɗuminsa, zanga-zanga ta ɓarke a kan ƙarin kuɗin man fetur, an rufe gidaje da kuma shaguna. A ranar Alhamis, 'yan acaɓa da kuma masu aikin keke napep sun yi zanga-zanga a kan ƙarin kuɗin mai da aka yi a faɗin Najeriya. Zanga-zangar ta faru ne a yankunan Maraba, Taiwo da kuma Isale da sauran wurare a jihar Kwara domin nuna ƙin amincewa da ƙarin kuɗin man. An ce masu zanga-zangan sun rufe hanyoyin wucewa kuma an kulle gidajen mai da shaguna, inda jama'a suka dawo daga tafiyar ƙafa. Masu sana'ar acaɓan da kuma masu keke napep ne suka yi zanga-zangar tare da daina ɗaukan mutane a yau Alhamis. Jaridar Vanguard ta wallafa cewa wasu shaguna da ake sayayya sun kulle yayin da ake gudanar da wannan zanga-zanga. Rahotanni da suka fito daga jihar ta Kwara sun nuna cewa masu acaɓan da keke napep ne suka nuna fushinsu akan ƙarin kuɗin mai da aka yi. Masu abubuwan hawa sun fito ne wajen shataletalen Unity Garage da kuma yankin Offa Garage da Maraba da kuma yankin Taiwo domin yin zanga-zangar, cikin abin da suka yi domin nuna baƙin cikinsu na daina ɗaukan mutane domin kai su wajajen aiki da kuma harkokin yau da kullum. Rahotanni sun nuna mutane sun dawo tafiyar ƙafa yayin da masu abubuwan hawan suka daina ɗaukar su zuwa wajajen zuwa. Jaridar Tribune ta rawaito cewa an rufe gidajen mai yayin zanga-zangar domin jin tsoron kar miyagu su afka musu yayin da ake gudanar da zanga-zanga. A nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, ku yi comment ku faɗi ra'ayinku dangane da al'amuran da ke faruwa a ƙasa ta Najeriya. Muna godiya.